Tsohuwar magana ce da aka saba ji, ita ce ta dawo saboda yanayi ya dawo, mu ma mun dawo. Al'ilamu wan nifaqu wat tasayyisu bi dima'i shu'ubi. Rawar da jarida ke takawa na yin munafunci. Ana ganewa? Rawar da jarida ke takawa na yin munafunci da ɓoye gaskiya, da yadda aka siyasantar da jinin mutane. Jini ya koma siyasa. Wanda yake son kuɗi sai i ƙirƙiro yadda za a kashe mutane, sai a fidda kuɗi da yawa. Iyalinsa suna jin daɗi, wasu yara sun zama marayu. Eh, haka ake yi. A ce maka an tara wata hanya an ƙona mutane, to me zai hana a tare a ƙona mutane tun da ba sa bi? Jirgin sama daga Abuja zuwa Kaduna ₦100,000 ne. Wallahi in ina da su ni ma zan biya saboda in tsira daga wulakanci. Ni ma in ina da shi zan biya. In kana da shi ina baka shawara ka biya. Waɗanda aka kama su a hanyar Kaduna a jirgin ƙasa yau kwanan su kusan 70. Kaɗan ya rage ba su kai 70 ba. Mun faɗi wannan mun ƙara. Hada ɗalibar mu mace mai ciki kusan wata 9. Allah ya taimake mu ta fito ita kwanan nan. An tausaya mata, amma ta ji jiki. Allah ya gyara zukatanmu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shi kaɗai ya kaɗaita da ƙarfi da girma. Duk ƙarfinka ba ka da shi, da Allah ya sa ma zazzaɓi sai ka zama abin tausayi. Allah kaɗai ya kaɗaita da kibriya, isa da kamala. Allah ya tsarkaka daga duk wani haɗe-haɗe, ba wanda aka isa haɗa shi da Allah. Allah shi ya ƙasƙantar da duk wanda aka kama ba shi ba, da wanda ya kama da wanda aka kama, Allah ya kai su ƙarshen tikewa wajen ƙasƙanci. Kuma Allah ta'ala shi ne ya taimaka wa masu binsa da jin daɗi na yin riƙo da Allah. Kai idan al'amura sun murɗe, mabuɗinsu na wurin Allah. Idan Allah ya yi tsari, ba mai iya canja tsarin. Idan Allah ta'ala ya ɗora al'amura, haka suke tafiya, saboda shi Allah alkhaliqul fa'al ne. Ga halitta ga aiki. Ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawa ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi wannan bagire nasu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ‘yan uwa masu daraja, kai a cikinmu babu wani mutum guda face yana tunƙaho da ƙasarsa. Tunƙaho, mutum yana tunƙaho, ni ɗan Najeriya ne. In dai mutum lafiyayye ne bai taɓu ba, to yana tunƙaho da Najeriya. Domin yana daga cikin halittar da Allah yawa mutum a zuciyarsa ya riƙa jin garinsa ya fi kowane gari, saboda nan ya taso, a nan ya girma, idan ya tsufa ma dai yana nan wurin. Duk wani tunani da ya wuce na daɗin rayuwa da rashin daɗi a dai wannan gari ne, kai nan ne makoman 'ya'yanmu da jikokinmu. Kenan ya zama wajibi mu so ƙasanmu. Kai muna ƙaunar Najeriya, muna son Najeriya, muna so Najeriya ta zauna lafiya. Sai dai ko mun karanta cikin Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad, idan ba a adalci ba a zama lafiya. Haka yake. Ko kuna son jin wannan magana ko ba ku son ji, haka dai za mu faɗi. Wanda bai so ya ji ya ji, mai so ya ji shi ma ya ji. Kenan wannan Najeriya dole mu ba da duk wani abu mai tsada da daraja don mu kare wannan ƙasa tamu Najeriya daga hawa one chance. Idan Najeriya ta hau one chance mun shiga uku. A yanzu ma ya muka ƙare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wata rana yana kan abun hawa yake cewa, wallahi Makka ke ce garin da na fi so, ba dan an kore ni ba an fitar da ni, wallahi da ban bar Makka ba. Annabi ya koma Madina, zuciyar shi tana Makka. Annabi ya ta addu'a, Allah ka sa mana ƙauna, Allah ka sa mana soyayyen garinmu Makka, wato garinmu Madina, kamar yadda ka sa mana soyayyen Makka. Sai Allah ya sa wa manzansa Annabi Muhammad ƙaunar Madina, sai da ya hada da addu'a. Don haka mu da kake gani 'yan ciranin nan, kullum so muke mu koma garinmu mu ma. To kaji, so muke mu koma garinmu. Dan adam da garinsa, kai muna ƙaunar Najeriya.
Sai dai mafi yawan mu, mu 'yan ƙasan, mun faɗi a wajen kishin ƙasa, musamman 'yan siyasa, ko ka ce delegate, ko ka ce 'ya'yan fati. Yeah? Malam, idan mutum yana jam'iyyar APC, yana APC, arnan APC ya fi masa musulmin PDP. Haka suke. Idan mutum yana PDP, arnan PDP ya fi masa musulmin APC. Kai, Allah ka raba mu da demokaradiyya. Demokaradiyya mugun ciwo. Wannan ya ci karo da ka'idan mu ta alwala wal bara. Ka so mutum don Allah, ka ƙi mutum don Allah. Delegate, ha, delegate sun ja kuɗi, kuma dole su ja kuɗi domin lokacinsu ne na su ja kuɗi. Dala ta koka. Ka san kowace dirama in aka tashi dirama a Najeriya hada aiko EFCC. Duk dirama ce fa, saboda dai a nuna sa talabishin duniya ta ga a yi zaɓen ma da aka yi an hana cin hanci da rashawa, hada EFCC. Ba abin da suke a wurin sai kallo, kowa ɗan kallo ne, amma aikin gama ya gama. Abin da ake yi a hotel, abin da ake yi a gidaje, an yi abin da za a yi. Dala ta yi aiki faza man faza. Wallahi riba ɗaya da musulunci ya fita da ita shine musulmi ne ya ci zaɓen. Kuna ganewa? Shi ya sa muka yaba wa gwamnan Sokoto, ko da yana da kurakurai a wannan gaba mun yaba masa. Idan da bai janye ba, da yanzu wata magana ake yi. Wato kana wasa da arni, babu inda zai sa kafa face yana cike da wannan ajanda tashi, baya canjawa, haka yake. Amma mutanen mu ina? Duk wanda yake delegate da ba musulmi ba, to ana gaya masa wa zai zaɓa. Amma mu babu delegate ɗin da aka isa da shi. Wani delegate ɗin ma ka san shi? Dan kana liman kai ka isa ka hana delegate karɓan dalolinsa? Ka isa? Kai, wannan al'umma tamu tana neman taimakon Allah. Allah ka taimake mu. Wannan gari namu, ƙasar nan tamu Najeriya, tana fama da jarabawa masu girma, girgiza iri-iri, fitinu wani na bin wani, ga Boko Haram, 'yan kwacen waya, ga bandit, ga wancan, ga barayin bairo. Daga cikin abin da ya taimaka ƙasar nan ta shiga bala'i, hada ha'inci da aka samu iri daban-daban. Ha'inci, wani lokaci ha'inci ya bullo daga Faransa ko Ingila. Wa'yancan makiya namu da dindindin suna cinno mana wuta ba dare ba rana. Wani lokaci ha'incin daga 'ya'yanmu yake fitowa, 'ya'yanmu da su ake haɗa kai ana ruguza mu. Allah ka raba mu da haihuwar irin waɗannan 'ya'ya, domin duk wanda ake haɗawa da shi a cuci musulunci, in kana neman haihuwa asara ka samu wannan, to ka tsaya nan. To kaji, don haka Allah ta'ala ya ce la yahdi kaidal kha'inina. In dai mutane maha'inta ne, Allah baya gyara aikinsu. Allah ta'ala ya ce wallahu la yuhibbul kha'inin. Allah baya son maha'inta waɗanda za a haɗa kai da su a cuci gidansu. Malam, duk ɗan da za a haɗa kai da shi a ƙona gidansu, wannan ɗa gara ɓarinsa da haihuwarsa. Ɗa ko irin waɗannan ‘ya'ya sun cika yankinmu, waɗanda gara ɓarinsu da haihuwarsu. Muna kira ga 'yan siyasa, kada wanda ya kuskure ya ha'ince mu ya kawo mana arne a matsayin shugaban ƙasa ko a mataimaki. Malam, kowa igwa da sa'a, democracy, the game of numbers. A yi ƙirge, a ƙirga, su yi nasu mu yi namu. Malam, idan baka gane ƙasan nan ta rabu ba, kana da buƙatar natsuwa. Tuni ƙasan nan ta rabu, mu kaɗai muka yadda cewa ƙasa ɗaya al'umma ɗaya. Wallahi malam, da aka nuna min wani bidiyo, wallahi azim, da na ga wannan bidiyo, abinci ne a gabana, so ɗaya na ci abincin nan, na buɗe wannan bidiyo, wallahi abincin bai ciwu ba. Al'ummarmu tana cikin masifa. To kaji, kada wanda ya kuskura ya haince mu ya ɗauko mana inyamuri a matsayin mataimaki. Muna kira ga ɗan takara da ka ci primary election, kada.
Ka kuskura ka ɗauko inyamuri a matsayin mataimaki, ba ma buƙatar su kusa da kujera, ba mu buƙatar su. Ƙiyayya su gare mu ta bayyana, don haka ba wata ɓoye-ɓoye tsakaninmu da su. To dai shege ka fasa. A haka ake, a haka ake. Eh, dama muna tsammanin hukuma za ta tsawata musu, amma ƙila sai mu ma mun aje hukumar gefe mun tsula rashin mutunci, ƙila a dawo a yi magana ta masu hankali. To kaji, hukuma tana kallon mutane ana bi cikin gari sun kashe mutanenmu, ana jinjina musu, suna kashe mutanenmu ana jinjina musu. Kai malam, da sake an yi rabo an ba mai kaza kai, dole a canja. Kada wanda ya kuskure ya ɗauko mana marasa kishin al'umma, masu kasuwanci da jinin al'umma, ba za mu karɓi wannan ba. Muna gaya wa 'yan siyasan mu, muna kallon ku kar. To kaji, su ko malamai, Allah ya sa ku daina kwaɗayi. Malamai da shugabannin addini, Allah ya sa ku daina kwaɗayi. Idan kuɗin da kuka tara ba su ishe ku ba, kai malam, kada Allah ya ƙosar da ku. Eh, malamai sun samu kuɗi amma sun ƙi haƙura. Me kuke nema? Allah ya baka motoci manya-manya, gidaje manya-manya, mata ɗunɗuma ɗunɗuma, amma har yanzu baka gode wa Allah ba. Ina baƙin ciki a nuno malaminmu na addini a gaban ɗan siyasa a kife, musamman in shugaba ne gare mu. Abin yana mun baƙin ciki, kuma wallahi sai na faɗa. In ma faɗe ina jin baƙin cikin shi ma za ka hana ni? Sai ka ce ina kurkukunka, kai ne kai kwaɗayi, ni kuma na faɗi. To kaji, kada wanda ya kuskure ya ɗauko mana inyamuri, muna nan muna kallo, kuma kada wanda ya ɗauko mana arni. A yi musulun musulun, Allah ya ba mu sa'a. A nan ne rawar da jarida ke takawa, magana ta za ta shigo. Asalin jarida ɗauko labarin gaskiya da abin da ya faru, ɗauko labari cikakke kan abin da ya faru, wanda yana taimakawa mutane wurin samun fahimtar mai ke tafiya a ƙasa. Aikin jarida aiki mai alkhairi, yana nan da asali cikin Ƙur'ani, yana da asali cikin sunnan manzan Allah. Ka ɗauko labari a tambaye ka, ka faɗi abin da ka sani daidai yadda yake, abu ne mai kyau. Sai dai jarida yanzu ai ta kasu gida biyu. Akwai jarida wanda take ta gaskiya da gaskiya da kiran mutane zuwa ga daidai. Akwai ɓangaren jarida na munafunci. To kaji, a cikin wannan duniya yanzu da take tafiya, to dai idan kana so ka ga sharrin jarida, ka kalli Falasɗinu, ka duba Najeriya, wai me ke faruwa? Malam, ɗan ƙaramin misali, ɗan ƙaramin misali, sai da aka yi kusan sati guda babu jaridar da ta buga an kashe wannan mata Harira da 'ya'yanta, ba a buga ba. Eh, maganar Debora ake, Debora tsinanna ita ake magana, an kashe ta. Abin da zai gwada ma cewa shugabannin kafirai suke turowa a zagi manzanmu Annabi Muhammad, maimakon shugabannin addini fastoci su yi tir da abin da yasu ta yi, har ma gida aka ba iyayenta aka karrama su. Ko wato gobe ma wani yana son gida ije iyo irin abin da aka yi kenan. Ko ka gane karatun? To kaji, babban malamin musulunci Imamu Shankiti, Allah ya ji kansa, yake cewa abin da ake cewa tsarin wato jarida ko sanarwa shine mutum ya ɗauko labari daga Allah kuma ya ɗauko labarin don Allah. Wata hanya ce da ake ɗaukar saƙo ana isar da wahayi mai tsarki zuwa ga al'umma, ko a kawo wani labari na abin da ke faruwa yau da gobe na daidai ko rashin daidai. Lokacin da annabin Allah Annabi Sulaiman ya duba cikin mabiya gaba ɗaya da abubuwan da yake mulka, daga ciki har da tsuntsaye, ya ce ni ko ban ga alhuda-huda ba, ko ya tafi yawo ne ba izini, idan ko ya dawo zai ɗanɗana kuɗarsa. Ana nan sai ga alhuda-huda. Alhuda-huda ba jami'in yaɗa labarai, ya ce ya kai annabin Allah Annabi Sulaiman, a hattu bi malan tuhitu bihi, na je inda baka je ba, na sano abin da baka sani ba. Waji ituka min saba'in, yanzu ma daga garin Saba'a nake, na zo maka bi na ba'in yaƙinin, labari na tabbas wanda ba shakka. Kai, akwai buƙata a zaunar da jaridu da 'yan jaridu su gane bambanci tsakanin tazyiful akhbar da kuma na ba'in yaƙinin, bambanci tsakanin labari na gaskiya Da kuma abin da suke yadawa na ƙarya. To kaji, ai sunan wani littafi, Manhajul Yahudi fi Tazyifi Tarikh, salo na Yahudu wajen canja tarihi. Ƙasar da aka yi ta nan da shekara 60 baya zuwa 70 ba wata ƙasa Isra'ila, amma yanzu wai su 'yan gari su ne ma ake ƙoƙarin a tasa a aja ɗan kama wuri zauna. Kuma duniya ce take haka, masu kurin cewa suna da adalci. Tsarin jaridanmu na musulunci, mu irin yadda muke yi, alwuduhu wa saraha, komi namu fili yake, adalci da amana, a fito da magana yadda take, a zo a yi akan yadda take, babu kauce-kauce. Ba irin labarin Sahara Reporters ba, maƙiyan manzan Allah, ba irin su This Day ba, jaridu da aka yi su marasa albarka. Malam musulmin ƙwarai ya karanta This Day ne? Ba CNN ba, shaidanun ƙetare kai da ire-irensu. Mu tsarin namu ƙarare ne, ba ɓoye-ɓoye, ba munafunci. Idan za ka yi da mu, ka yi da mu a matsayin musulmi mabiya Annabi Muhammad. Ba mu ɗagawa daga haka ko da taƙi ɗaya. Mu musulmi ne, ba mu canja wannan kalma. Wai kawai in an je taro a riƙa cewa mu 'yan Najeriya ne. A'a, ni musulmi ne ɗan Najeriya. E, ni musulmi ne tukuna kafin ɗan Najeriya. E, Najeriya ba ta dame ni ba, musulmin ne ya dame ni. Idan za a yi magana da ni, a yi akan haka, in ba za a yi ban tashin tafi. To kaji, shi yasa Allah Ta'ala ya yi wata magana bai bar manzan Allah ya yi ba. Da aka kawo masa talla, a zo a yi haɗaka addinai, a zo a yi gamin gambiza, a zo a yi wake da shinkafa, yau ka ɗan bauta wa allolinmu na gumaka, gobe mu ma mu ɗan ma kara, kai mana kara ka zo coci, ko mu yi ma kara mu zo masallaci, kamar yadda 'yan siyasa ke yi. Sai Allah ya ce wa manzansa Annabi Muhammad, kul, ka ce, ya ayyuhal kafirun, ya ku arna, sunan ku kenan arna, la a'budu ma ta'budun, ba zan taɓa bautawa abin da ku kuke bauta ba. Ka je ka karanta wannan sura da tadabburi, ba yadda za a yi mu haɗe su daban mu daban. Wani sahabi Kirista ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kuna bautawa fastoci da sauransu, ya yi ta jayayya da Annabi. Daga ƙarshe Annabi ya ce, ya kai Adiyu, saurara, ba doguwan magana ba ce, mu tafiyan mu guda ɗaya ce, ba ɓoye-ɓoye, saraha ce, aslim taslam, ka musulunta ka zama ɗaya da mu, ka zauna lafiya. To kaji, mu musulmi ne, muna amincewa ne da ɗan da yake musulunci, ba yaudara. Ba wani wanda za ka kawo mana ka ce wani arnan amana, a ina ka zauna da shi, a wani lungun kai amana da shi, da wakilcin wa? Babu wanda zai yaudare mu. Kai ko da ma yaudaran mu za ka yi, ka musulunta sai ka samu dama ka yaudare mu, ka shigo musulunci, za mu yarda da kai. In ma za ka yaudare mu, ka yaudare mu. Idan baka musulunta ba, to lallai ka riƙe amanar mutunta mu. Kar mu ji kana aibata mu, kar mu ji kana aibata addinin mu. To daga nan za mu gane cewa mutum ne kai mai so ya zauna da mu lafiya. Shi yasa muka yi ƙalubale, idan akwai wanda yake da kasad guda wanda musulmi ya aibata Annabi Isa, ya kawo shi in za a samu. Kafin ka taɓo shi, mu mun yi maganinsa, mu za mu yi maganinsa kafin ka, mun mahuta sheka, don Annabi Isa namu ne ba naka ba ne. To kaji amanar da muke a kanta, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Kada wasu mutane dan ba ku son su ku kasa musu adalci. Muna wa kowa adalci. A Najeriya mu muka fi yawa, don haka abu liman ne ko a canja masallaci. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, falyaqul khairan aw liyasmut, ka faɗi alkhairi ko kai shiru. Ya ku yan jarida, ya ku yan siyasa, ku zama masu faɗa alkhairi, masu isar da saƙo na alkhairi, masu yaɗa alkhairi, masu laliban labari na alkhairi ba na sharri ba. Sai ai karatu shekara guda ba ku zo kun ɗauka ba, amma daga radda wata mata ta soke mijinta ya mutu, to dai ko uwar gulma ba ta riga ku zuwa da wuri. Kun je wai ku ne manema labarai, manema gulma dai. Tuntuni ga labarai daga Allah, ga labari daga Annabi Muhammad, duk ba ku yada ba. Ga labari daga Allah ingantacce, ga labari daga Annabi ingantacce, amma da yake ba manema labarai ba ne ku, manema tsegumi ne. Da labarin kuke nema, ga labari daga Allah. Duk al'ummomin da suka gabata Allah sai da ya ba da labarinsu.
Akwai labarin da ya fi wannan? Duk wani labari da ake nema annabi ya ba da shi. Akwai labarin da ya fi wannan? To ba manema labarai ba ne, manema tsegumi ne. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku yan uwa, an daɗe ana cutanmu, an daɗe ana ƙwaranmu, amma da yawan mu ba ma ganewa. Wannan hanyoyi da kuke gani na jaridu sun daɗe suna karkatar da gaskiya, suna faɗar ƙarya akan labarin abin da suke faɗi bai ma da alaƙa da labarin. Wannan yana cutar da al'ummomi. Shi yasa ɗaya daga cikinsu, manyansu na duniya, yake cewa idan da zinari muka dogara a matsayin arziki, to arzikinmu na biyu shine jarida, ta yadda za mu fente waɗanda ba mu ba. Haiko muna shan fenti a ƙasar nan, musulmi 'yan ta'adda, musulmi kaza, herdsmen kaza kaza, an yi kaza, za a yi kaza, saboda ba mu da bakin magana. Malam, idan kana da ɗan ƙaramin hawan jini, kana hawa social media kana ga yadda ake zagin musulunci, wallahi malam sai jinin kai da hawa ka mutu. Ina gaya maka wannan. Don haka rashin hanyoyin sadarwa ga musulmi ya haifar mana da koma baya sosai, musamman a wannan zamani na Facebook, na Twitter, WhatsApp, Instagram da Telegram da sauransu. Malamin koma baya can. To kaji daga cikin abin da suke faɗi, za mu tabbata duk wasu maƙiyanmu, wato musulmai kenan fa, su suna kiran maƙiya, ba su da wata hanyar da za su faɗi labarin da ake ji. Duk wata tasha da musulmi ke takama da ita, ko ka ce Sunna TV ko ka ce Manara, makale take jikin satellite ɗin arna. Har yanzu dai an gudu ana nan. Gamu da kuɗi a duniya, ka ce ma Balarabe kaza shi fi kowa kuɗi a duniya, amma sai dai ka ga yana tseren karnuka ko tseren awaki ko tseren tsuntsaye. Bai san abin da zai yi da kuɗin ba saboda kwakwalwar ta toshe, an kai shi makaranta arna sun canja mai tunani. Allah ya gyara zukatanmu. Jama'a, aikin yana da yawa, har ma suka ce inda aka samu damar faɗin ra'ayin baki daga jarida ne ai, wato faɗin albarkacin baki daga jarida ne. Wato yadda kana iya zagin kowa, kana iya cin mutuncin kowa, sai a ce ai jarida ne. Mutum ya ga dama ije izanan baban shi, zagi baban shi, baban shi zambo, hoton baban shi da katon ciki, hoton babansa da dogon baki, wai duk wannan wai faɗin albarkacin baki. To da rashin mutuncin ya karkato har zuwa ga annabin rahama, sai muka ce a'a, a kiyaye, in ba haka ba za a watsi. Mun faɗi wannan wallahi mun maimaita akan Annabi Muhammad, sai dai Najeriya ta tashi. Wallahi ba za mu canja ba, tun da an gwada, tun ba a haife mu ba ake fama da iyayenmu, yau mu ma ga ana fama da mu, yaranmu nan gaba sun fi mu zafin kai. To kaji, shi yasa muka tuni muka saki sanarwa guda, kowace mimbari ba za mu daina maimaita ba, saboda muna so saƙon ya kai. Wanda ya zagi annabi ku kashe shi. Ba mu canja wannan fatawa ba, haka take a koyaushe, haka muke, ba mu canja ba. Idan gwamnati kuna da abin da za ku yi, ku yi akan mai tsokana, kar ku yi akan wanda aka tsokana. Yawwa, da za ku tona ƙasa ku binne ni, to gobe ma wani zai ce wanda ya kashe annabi a kashe shi. Shi ma ku tona ƙasa ku binne shi, wani ma ya sake faɗi. Ashe ba nan matsalar take ba, matsalar tana wurin mai tsokana. Dole sai an yi tsokana. Ko ku gwamnati ne na arna na kare kafirci. Kai, babu wata hanya da Yahudawa da Nasara suka bari na cutar da musulmi face sai da suka bi wannan hanya, kowace hanya ta da da ta yanzu, daga ciki har da wannan jarida. To kaji, musamman kuma abubuwa na zamani irin su YouTube ɗin nan da sauransu. To amma sun samu wannan dama ne bi taqtiyatil munafiqina, kariya da munafukai ke basu. He, wannan bai dace ba, ba a ɗaukan hukunci a hannu a ƙa'idan musulunci, ana kaiwa alƙali kaza. To wani alƙalin gare ka wanda zai hukunta wanda suka yi wannan? Kuma ya hukunta na baya, to na yau ma ba bambanci. Amma aikin da aka yi an yi daidai a lokacin da ya dace. Yana daga cikin fitattun siffofin munafukai ba da kariya ga maƙiya Allah. Yanzu kaga sun fito gidan rediyo, wannan ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya, dole kowa yana da ‘yanci. Gaskiya ne, ‘yancin ya zauna lafiya a garinmu.
Amma in ya taɓo annabi, malam, za mu gyara mashi zama, za mu manta da ƙasa ɗaya, za mu manta da 'yanci, za mu tabbatar mun aika shi lahira don a isa da shi jahannama. Za mu tabbatar mun yi haka. Allah ta'ala yake cewa, ya ku masu imani, la tattakhidhu bitanatan min dunikum, kar ku roƙi, wato kada ku riƙi abokan sirri daga waɗanda ba ku ba. Arna ba abokan sirri ba ne. La ya'lunakum khabalan, ba su muku kara, ba su takaita muku barna, in dama ta samu ba su raga muku. Wa ya faɗi wannan magana? Allah. Inda ni na faɗa ka ce ba hikima, to Allah ne ya ce la ya'lunakum khabalan. He, barin bar fassara ta kawo taka. Waddu ma anittum, Allah ya ce kullum fatan su yadda za ku shiga cikin damuwa, ku shiga wahala, ku shiga tashin hankali. Kai, in ba ku gane ba, kada badatil baghdha'u min afwahihim, kiyayya ta bayyana daga bakunan su baro baro. Wannan ta baki kenan fa. Wa ma tukhfi suduruhum akbar, abin da ke zuciya fa haka. Allah ta'ala ya ce na muku filla filla da dokokina, in kuna da hankali za ku gani. Ya ku bayin Allah, nan kusa abin da ya faru ya zama shine kowace jarida ke rubutawa. Duk wani majalisi da ka je wannan fira ake yi. Sai wasu yara sun yi kaza, sun yi kaza, ba shine ba. Wata yarinya Kirista da ta rasa wanda za ta rena a duniya sai Annabi Muhammad, ta yi abin da za ta yi. Duk ba shi nake so in kawo muku ba. Me nake so in kawo? Abin mamaki, samun ƙungiyoyin Kirista suna kare ta madadin tir da ita. Kare ta ake madadin tir da ita. Wannan shine gabar da ta dame mu. Ashe ya dace a kare ɗan banza? A'a, ko kaɗan. An wayi gari an samu ƙungiyoyin Kirista masu shirin kare ta. Kai, wa ahdathu balbalatan fid daula, suka tada surutu da hayaniya a ƙasa ko ina, kai fil alami ajma, duniya gaba ɗaya. Babu wani wuri da za ka samu face wannan magana ake. Abin da ya fi komi kuma mamaki, samun ƙungiyoyin munafukai, wasu hada kai akwai malamai ma ciki. Ƙungiyoyin munafukai, wasu na da rawanin sarauta, wasu na da rawanin malinta, wasu na da rigar siyasa, suka tashi haika haika suna kare wannan yarinya. Da Allah ya tashi tona musu asiri, sai ya kawo aka yi wancan mugun kisa da aka yi a kudun Najeriya. Wato Allah ya kawo shi ne liyumayyiz al-khabitha min at-tayyib. Ina waɗannan munafukan malaman? Sun yi shiru. Ina munafukan sarakunan nan? Sun yi shiru. Ina munafukan 'yan siyasa? Sun yi shiru. Ina masu cewa ba a yi hikima ba? To ga aikin hikima, sai ku yi hikima ku yanzu anan. Yarinya budurwa tana daidai da mace mai ciki? Kashe yaro a wani addini aka yarda da shi? Ita ta yi zagi an kashe ta, waɗancan mai suka yi? Akwai inda za ka gane an yi nisa a munafurci. Kaga wannan munafuncin, hai, mugun ciwo ne. Allah ya tsare mu da munafukai. To kaji wani yana ganin kamar in yi haka ya zama ɗan daɗi, arna zai burge arna, za su so shi. Ina ga ma abin da Allah ya gaya maka, in yaskafukum yakunu lakum a'ada. Idan suka samu iko, suka samu dama, suka kama madafan iko, za su zama maku makiya. Wa ya basutu ilaikum aydiyahum, su shimfiɗa hannayensu, su yi ta rubuce rubuce akan ku, suna kashe ku da bindiga, suna muku abin da suka ga dama. Wa alsinatahum, da ainihin harasansu, bisu'i, kullum mummuna za su faɗi akan ku. Menene manufarsu? Wa waddu law takfurun, so suke sayar da ku kafirta. Idan kana bibiya yadda suke suka mu malam, abin ba daɗi. Ya ku bayan Allah masu daraja, kai munafunci da ake akan mu fa, munafunci da ake haɗari ne babba, wanda kuma ya kamata mu mai da hankali a kansu. Wani in ya zo yana magana, musamman 'yan siyasa, wa in ya ƙulu tasma li qawlihim, ya iya shiryo magana. Ai idan kun lura abubuwa yadda suke, kila bata sani ba ne, ta yi barin baka da sauransu. Shi yasa Allah ya ce wa minan nasi, ka kula, daga cikin mutane man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, akwai wanda zancen shi zai burge kanan duniya, ya iya magana, zai ta shiryo maka magana. Wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi, Allah ya san abin da ke zuciyar shi, ƙarya yake. Wa huwa aladul khisam. To kaji, idan da gaske ake yi, wani ɗan majalisa ɗaya ya tashi ya ce a yi doka a majalisa ta hana zagin Annabi Muhammad? Akwai? Ashe ba wakilan Annabi bane ku, ba wakilanmu bane ku. Kuma mutum ya tashi ya magana da kakkausan murya, Mutanen yadda ƙasar ruwa ya ci su. To kaji wata magana da wani arne ya faɗa ta man daɗi. Ya tashi ya ɗaga constitution haka ya ce, "This constitution will never give us peace. This constitution will never give us unity." Ya faɗa abin da zai faɗi. Ba abin da ya fi zama gaskiya irin maki ya tashi faɗa ka. Shi ma kan shi ya faɗa ka, bare mu. Da wani ya faɗi wannan sai a ce ai malamai ba su son zaman lafiya. Ko ga wanda ake bashi kuɗi ma ya magana banza, bare ni da baban ko sisi. Kuɗi ake biyansa amma ya magana banza kuma a gaban ku, kuma ya yaɗa wa duniya. Amma mu muna da munafukai ne masu yi wa Yahudawa da Kirista aiki, suna lalata gari, suna barna mai girma. Idan aka ce la tufsidu fil ardi, sai su ce me? Inna ma nahnu muslihuna, taimakon ku muke so mu yi, kwanan nan za mu sa ai muku bohol. Allahu akbar. Suna farin ciki idan masifa ta samu musulmi, suna baƙin ciki musulmi suka yi nasara. Shine Allah ya tona musu asiri ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Da wani mai kyau ya same ku sai ransa ya ɓaci. Wa in tusibukum sayyi'a, idan mummuna ta same ku ya farahu biha. Eh, ai maganin su kenan, sai da muka ce su daina magana kan kaza, yanzu gashi an yi kaza. Hai malam, an daɗe ana ruwa ƙasa tana shanyewa. To kaji ke sa wani mai magana ya ce yukhadi'uni al-aduwwu fala ubali wa abki hina yakhda'uni as-sadiq. Idan abokin gaba ya yaudare ni ban damuwa, amma in ɗan uwa na yaudare ni abin yana mun bakin ciki. Don haka ya ku yan uwa masu daraja, yana daga cikin haɗari abin da ke faruwa a Najeriya na ƙarya da jaridu suke mana da shirya ƙarya yau da gobe, da yadda ake wa munafunci kwalliya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa zamani na nan zuwa da za a gaskata maƙaryaci, a ƙaryata mai gaskiya, a amince ma maha'inci, a ha'intar da mutumin kirki, a ce ai shine maha'incin. Ƙila mun zo kusa da wannan zamani, ko ma ka ce muna cikin shi. To kaji yadda jaridu suka yi ta taratsi, an kashe Dabora, ikon Allah, ƙona ta ma aka yi, a kamo yaran nan a hukunta su, kai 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 kai. To yau an kashe wannan Harira, har yau ba a samu ma wanda ya kashe tan ba, bare a yi mashi wani abu, wai ba a san shi ba ma. Eh, masu kisan ma ba a san su ba, ai magana ta wuce kenan, wannan magana ta tafi kenan, ba abin da za a yi. Shi yasa gara ka tanadi wawanka dan wawan wani. Idan ya maka wauta, ka saki wawanka yi masa wauta, sai i kira ka ku yi magana ta masu hankali. Yau da za mu ba da sati ɗaya mu ce inyamurai su koma ƙasarsu, manyansu da gudu za su je wajen sarkin Kano, da gudu za su gidan gwamna. Malam, sun baje a nan arewa, sun yi kuɗi, sun tara dukiya, kuma suna cutar da mu. To fa akwai sake, mun faɗa mun ƙara mun ce akwai sake. Har kullum ba mu gushe ba muna kira hukuma ai wani abu. Yauwa, yau da gobe yaran nan namu za a iya ƙure su, abubuwa suna ɓaci. Eh, amma yanzu muna ji da munafukai 'yan gida tukun, munafukanmu na gida tukun. Idan mun gama saita su, sun daidaitu, sun natsu, za mu dawo kanku. Ku masu kare su, Allah ta'ala ce ha antum haula ijadaltum anhum fil hayatid dunya, ku ke tsaya musu a duniya. Fa man yujadilu anhum yawmal qiyama, idan alkiyama ta tsayawa zai kare ƙarya? Wa zai iya tsayawa gaban Allah ya kare ƙarya? Amman yakunu alaihim wakila, wa zai tsaya musu? Wallahi abin da ya ban mamaki, ƙungiyoyin haƙƙin bil'adama, na karanta rubutunsu da yawa, na ji saututtukansu. Human rights sun yi kaza, sun yi kaza, ba za mu yadda ba, dole a yi wani abu. Amnesty International, to kaji uwar munafukai ta duniya kenan, Amnesty. Sai na ji su shiru. Ko wannan matar da aka kashe ba dan adam bace, akuya ce? Ya kamata a yi tambaya. Daga ƙarshe muna kira ga al'umman mu gaba ɗaya, musamman masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna ƙara kira ga gwamnati, muna kira da babban murya zuwa ga gwamnati ta yanzu fa, ba ta jiya ba, ta yau. Ya ku gwamnati, ku buɗe idanunku akan abin da ke faruwa na kafafen sada zumunta da jaridu. Dole ku yi ƙa'idojin da wata jarida ba za ta ci mutuncin wani addini ba ko annabin wani addini, domin wannan no-go area ne, red line ne, wanda ya crossing ɗin shi Yana nuna cewa ya mutu kenan. An fahimta ai? Da haka kiran mu ga gwamnati, ku hana a yi, kar ku hana mu mu yi. Idan aka yi ba za mu bari ba. Wallahi har gobe shine kiran mu. Amma mu masu son zaman lafiya ne, don haka ma muka zo masallaci muna sallah, ba mu taɓa kowa ba. Shi yasa muka yi tambayoyin da har yau ba a ba mu amsa ba. Matar da aka kashe a Sokoto, ko ka ce yarinya, kafin a kashe ta akwai wanda ya taɓa kai mata hari? Akwai wanda ya mata fyaɗe? Akwai wanda ya tsangwame ta? Akwai wanda ya zage ta? A garin mu take zaune, ta ci abincin mu, ta sha ruwan mu, ta zauna lafiya, ba ruwan mu da ita. Ta karatu, ba ruwan mu da ita. Da yake kwananta ya kare, sai ta taɓo Annabi Muhammad. Yanzu haka tana can cikin azaba bayan ta duniya. Wannan ko shakka babu, duk wanda ya mutu arne na cikin azaba. Allah ya gyara zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaikum. Ila salatikum.